Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa hukumar INEC ta tsayar da ranar ba da takardun shaidar cin zaɓe ga zaɓaɓɓun gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi. Atiku ya musanta cewar ya amince da sahihancin zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Ita kuwa jam'iyyar APC a Adamawa ta kori shugabannin wata mazaɓa saboda dakatar da Boss Mustapha, sakataren gwamnatin tarayya. Har ila yau a ƙasashen ƙetare za a ji cewa Abrikos ta mayar da waɗansu ɗaruruwan mutane zuwa gida bayan wariyar launin fata da ake fuskanta a can ƙasar Tunisia. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako da ke zama 4 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Maris na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyata zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsayar da ranar da za ta bayar da takardun shaidar cin zaɓe ga waɗanda suka lashe zaɓe a jihohin Najeriya. Hukumar dai ta tsaye da ranar Laraba 29 da Alhamis 30 da kuma Juma'a 31 ga watan Maris da shekarar 2023 domin bayar da takardar shaidar cin zaɓe ga gwamnoni da mataimakan gwamnoni da kuma zababban 'yan majalisun dokoki a jihohin sassan Najeriya. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun kwamishinan hukumar kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai na hukumar INEC, Festus Okoye, a jiya. A ranar 18 ga watan Maris ne dai aka gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisun dokoki na jihohin Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 ya musanta rahotannin cewar ya tabbatar da kuma amincewa da sahihancin zaɓe na shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A wata sanarwa dai da ya fitar, Atiku Abubakar ɗin ya buƙaci 'yan Najeriya akan su yi watsi da labaran ƙarya da ake yaɗawa. Ya bayyana cewa tuni umarci lauyoyinsa akan su ƙalubalanci zaɓen da ya bayyana a matsayin mafi muni a tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya. Atiku Abubakar ɗin ya ci gaba da cewar domin kaucewa shakku, ya bayyana cewar har yanzu lauyoyinsa suna da hurumin ƙalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Majalisar Dokokin Jihar Abia kuwa ta bayyana cewa babu wani shiri na tsige gwamnan jihar Okezie Ikpeazu. Da yake jawabi dai ga manema labarai bayan ganawa da Ikpeazu a masaukin gwamnan da ke a can Aba, 'yan majalisar dokokin jihar da ƙarƙashin jagorancin mataimakin kakakin majalisar Ifeanyi Ochedu sun yi watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewar majalisar na yunƙurin tsige gwamnan daga kan mukaminsa. Da suke karin haske dai, shugaban masu rinjaye na majalisar Solomon Afono da shugaban marasa rinjaye mai suna Chukwuku Echege sun bayyana wannan jita-jitar a matsayin wani katafaren hasashe na masu yaɗa jita-jitar. Sun bayyana cewa gwamnan ya dace da mukamin mulkin jihar kuma majalisar tana gamsuwa da irin ƙoƙarinsa, saboda haka babu wata buƙata ta tsige gwamnan. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC a can jihar Adamawa ya bayar da umarni da kori shugabannin mazaɓar Gwadabawa tare da dakatar ba tare da wani ɓata lokaci ba, sakamakon dakatarwar da suka yi wa sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Kwamitin jam'iyyar APC da rashin jihar ta Adamawa a ranar Asabar ya yi Allah wadai da dakatarwar da aka yi wa 'yan majalisar zartaswa na jam'iyyar har ba tare da wani ɓata lokaci ba kuma har sai zuwa abin da hali yayi, tare kuma da hana su riƙe kowane irin mukami a cikin jam'iyyar. Sakataren jam'iyyar dai a jihar, Dr. Raymond China, wato Chidama, ya bayyana cewar takunkumin da aka kakabawa jami'an jam'iyyar ya biyo bayan shawarwari daga wani kwamiti na ƙaramar Hukumar Yola ta Arewa da aka ɗora wa lakin gudanar da bincike tare da bayar da shawara akan yadda shugabannin mazaɓar ta Gwadabawa suka saɓawa kundin tsarin mulki. An da ya rawaito cewa shugabannin na mazaɓar Gwadabawa sun dakatar da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha daga cikin jam'iyyar ta APC, inda aka tabbatar da cewar hakan ya biyo shan kayi da Boss Mustapha ɗin ya sha a zaɓen shugaban ƙasa da kuma na gwamnoni na jihohin Najeriya. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda a can jihar Nasarawa ta bayyana cewa ta kama 'yan bangar siyasa akalla 17 tare da kwato bindigogi guda 13 da alburusai guda 22 a zaɓen da ya gabata a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar dai CP Mai Yaƙi Baba shine ya bayyana hakan a lokacin da yake holan waɗanda aka kama a birnin Lafiya. Ya bayyana cewa haɗin gwiwar da aka yi tsakanin jami'an sojoji da ke sintiri tare da sauran hukumomi a ƙaramar hukumar Toto shine ya kai ga kama wata mota ƙira Toyota guda biyu ɗauke da waɗansu mutane da ake zargin 'yan barandar siyasa ne. Ya bayyana cewa waɗanda ake zargin suna cikin jerin sunayen da aka tabbatar da cewa jami'an 'yan sanda na neman ruwa a jallo, kuma daga bisani jami'an 'yan sanda suka tura wata tawaga zuwa anguwar Masaka inda aka tabbatar da kamo mutanen. To yankin kudu maso yammacin Najeriya kuwa, gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos ya bayar da umarni a biya diyyar kuɗi naira miliyan 5 ga wani direba mai suna Adedotun Clement, wanda jami'an hukumar kiyaye zaman lafiya a jihar ta Lagos da kuma rundunar 'yan sanda suka ciwa zarafi a yayin bikin cika shekara ɗaya da zanga-zangar EndSARS. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ɗin da tun a farkon watan Maris ta umarci gwamnatin jihar ta Lagos da kuma rundunar 'yan sanda akan su biya diyar kuɗi naira miliyan 5 ga direban. Kotun ta kuma yi Allah wadai da azabtarwar da aka yi wa Clement daga hannun jami'an gwamnatin jihar ta Lagos da jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya. An da ci zarafin Clement ne a ranar 20 ga watan Oktoba na shekarar 2021 a lokacin da yake ɗauke da wasu fasinjoji zuwa yankin Mainland a jihar ta Lagos, wanda ya ci karo da masu zanga-zangar a ƙofar Lekki Toll Gate, wanda jami'an jihar Lagos ɗin da kuma 'yan sanda suka tarwatsa. Gwamnatin jihar Legas ta bayyana cewa a halin yanzu gine-gine 349 ne a faɗin jihar ke cikin wani mataki na hatsarin gaske, inda ta bayyana cewar an bayar da wa'adi na kwana 90 ga masu waɗannan gine-gine a kan su sake fasali ko kuma a kawar da waɗannan gine-gine. Hukumar kula da gine-gine a jihar ta Legas da tsara birane ta bayyana cewa an gano gine-ginen ne a wurare daban-daban da ke jihar ta Legas, kamar yadda aka wallafa a wani shafinta na intanet. Babban manajan hukumar ya bayyana cewar an gano wuraren da ke cikin mawuyacin hali ta hanyar sanya idanu sosai da nufin daƙile ci gaba da fuskantar rushewar gine-gine da kuma illolin da ke tattare da hakan, kamar su asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Ya kuma ƙara da cewar dukkanin gine-ginen da aka gano suna da alamu da ke nuna da cewar suna cikin hatsari kuma za su fuskanci matakin hukumar. Wasu daga cikin alamomin da sun haɗar da tsagewa ko kuma kumburi da sauran waɗansu alamomi na nuna cewar gini yana cikin hatsarin gaske. Zababben gwamnan jihar Filato Barisa Caleb ya yi wa sarakunan gargajiya alkawarin cewar gwamnatinsa ba za ta tsige duk wani basarake daga kan mukaminsa ba ko kuma rage masa daraja. Ya bayyana haka ne a wata ziyara da majalisar sarakunan gargajiya ta karamar hukumar Mangu suka kai masa. Zababben gwamnan na jihar Filato ya tabbatar wa sarakunan gargajiya a jihar cewar ya himmatu wajen ganin ya inganta cibiyar hada-hadar gargajiya a jihar domin ganin an inganta zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa. Ya bayyana cewa a lokacin yaƙin neman zaɓe abokan hamayyarsa sun ta amfani da tsarin gargajiya wajen ɓata masa suna ta hanyar zarginsa da cewar muddin ya samu nasara to zai tsige sarakunan gargajiya daga kan makamansu tare da rage wa waɗansu daraja. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM, amma iya kallon labaran namu kai tsaye ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Haka kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran na barka da asuba zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda aka dawo da 'yan Abrikos kusan su 300 daga ƙasar Tunisia, inda 'yan cirani suka bayyana cewa ba su da kwanciyar hankali bayan da shugaba Kais Saied ya bayyana cewar suna barazana ga al'ummar ƙasar.
Jakadan ƙasar Abrikos ɗin a ƙasar Tunushi a birnin Tunis mai suna Ibrahim Sabani ya bayyana cewar an dawo da mutane 287 da suka haɗa da ƙananan yara guda 21 zuwa birnin Abidjan a cikin wani jirgin sama mai saukar ungulu da aka yi hayarsa daga kamfanin jiragen saman Habasha. Yanzu haka dai jimilla an dawo da 'yan ƙasar Abrikos ɗin guda 1,053 daga ƙasar Tunisia tun lokacin da aka fara jigilar tasu a farkon watan Maris. Kai tsaye dai a ranar 21 ga watan Fabrairu ya zargi bakin haure daga yankin kudu da hamadar Sahara da haddasa tarzoma da kuma aikata miyagun laifuka. Da sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Rasha ta girke makamanta na nukiliya a Belarus, a cewar shugaba Vladimir Putin. Shugaba Putin dai ya bayyana cewa matakin ba zai saba wa yarjejeniya ta hana yaduwar makaman nukiliya ba, ya kuma kwatanta shi da yadda ƙasar Amurka ta ajiye makamanta a Turai, kamar yadda kafar yada labarai ta ƙasar Rasha ta rawaito. Moscow dai ta bayyana cewa wato ba za ta mika ikon mallakar makamanta zuwa ga birnin Minsk ba, a cewar ta. Ƙasar Amurka dai ce bata ta ce wato ƙasar Amurka dai ta ce bata yi imanin cewa Rasha na shirin yin amfani da makaman nukiliya bayan wannan sanarwa ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To cibiyar kasuwanci da masana'antu a jihar Legas ta yi kira ga babban bankin ƙasa CBN akan ya lalubo hanyoyi da za a bi wajen magance hawa farashin kayayyaki da ake fuskanta a ƙasar nan, saboda yawan kuɗin ruwa da ake samu baya haifar da wani sakamako da ake buƙata ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa da kuma samar da zamantakewa a Najeriya. Cibiyar dai ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun babban daraktan cibiyar, wato Cinyere Alamona. A cewar dai sanarwar, tun daga watan Afrilun 2022 hawa farashin kayayyaki ya karu daga kashi 16.82 zuwa kashi 21.91 a cikin watan Fabrairun shekarar 2023, duk da karuwar kashi 6.5 cikin 100 na muhimman kuɗin ruwa a tsukun lokacin. Majalisar ta bayyana cewar ana sa ran samun wato tana sa ran babban bankin ƙasa CBN ɗin zai dakatar da matsalar hawa farashin kayayyaki da kuma sauran ƙalubale da ƙasar ke fuskanta ta fuskar tattalin arziki da kuma masana'antu, yayin da sauran masana'antun da sauran daukacin 'yan Najeriya suke cikin tsaka mai wuya akan tsadar kuɗin ruwa wajen ba da lamuni.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa NFF ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Gusau ya bayyana cewa jajircewa ce kawai ma'aunin gayyatar 'yan wasa domin bugawa ƙungiyoyin ƙasa irin su Super Eagles wasanni a Najeriya. Kalaman dai na Gusau na nuni da kai tsaye gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2023 da aka yi wasan neman gurbi a ranar Juma'a da Gini Bisau a filin wasa na Moshood Abiola, wanda ya sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles zuwa matsayi na biyu a rukunin suna neman shiga gasar. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles dai sun samar da damammaki har akalla 12 a karawar da suka yi ta biyu, amma kuma ƙungiyar ta gaza samun nasara. Tumi sauraro, da labaran na wasanni muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya. Amma kafin mi sallama, akwai maimacin kanan su. Tun da farko dai an je cewar hukumar INEC ta tsayar da ranar ba da takardun shaidar cin zaɓe ga zababbun gwamnoni da 'yan majalisun dokokin jihohi a Najeriya. Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya musanta cewar ya amince da sahihancin zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Ita kuwa jam'iyyar APC a can jihar Adamawa ta kori shugabannin wata mazaɓa ta Gwadabawa da ke karamar hukumar Yola ta Arewa saboda dakatar da Boss Mustapha, sakataren gwamnatin tarayya. Hakan dai ya biyo bayan zargin da ake yi wa Boss Mustapha na gazawa wajen yin katabas domin samun nasarar jam'iyyarsa a zaɓen gwamna da na majalisar dokokin tarayya har ma da zaɓen gwamnoni. A ƙetare, an ji cewa Abrikos ta mayar da waɗansu ɗaruruwan mutanenta zuwa gida bayan wariyar launin fata da ake fuskanta a can ƙasar Tunisia. Inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Abdurrahman Balaraba Isa ne ya tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.